To madalla masu sauraron zu kuma ga labaran duniya da dumi su.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a saurare, Assalamu alaikum. Labaran duniya, farko muhimman kanin su. Ƙarfafa hulɗar tattalin arziki ne ban jigon dangantakar Iran da ƙasar Saudi Arabia. Majalisar Najeriya ta yi watsi da buƙatar gwamnati na tura sojoji zuwa ƙasar Nijar. Rufe iyakokin Najeriya da Nijar ya jawo cincirindon manyan motocin ɗaukan kaya. Dubun dubatan Yahudawa ne suka gudanar da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a birnin Tel Aviv. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙarfafa hulɗar tattalin arziki ne ban jigon dangantakar Iran da ƙasar Saudi Arabia. Sabon jakadan ƙasar Iran a Saudi Arabia, Ali Riza Inayati, ya jaddada cewa babban abin da ƙasar za ta fi mai da hankali a dangantakar ta da Saudiya shine ƙarfafa hulɗar tattalin arziki. Yarjejeniyar da ƙasashen biyu suka kulla a ranar 10 ga watan Maris ɗin shekarar da muke ciki ta 2023 a birnin Beijing na ƙasar China. Dukkan ɓangarorin sun amince su dawo da hulɗar diflomasiyya da ta taɓarɓare na tsawon shekaru 7 da suka gabata. Ya ce ayyukan da ɓangarorin Iran masu zaman kansu a ƙasar Saudiya za su yi ya nuna goyon bayan su na yin aiki tare da ƙulla yarjejeniyoyi da suka shafi ɓangaren shige da fice da sufurin jiragen ruwa. Dukkan waɗannan suna daga cikin muhimman batutuwan da ofishin jakadancin ƙasar Iran a Saudiya zai ba fifiko. Majalisar Tarayyar Najeriya ta yi watsi da buƙatar gwamnati na tura sojoji zuwa ƙasar Nijar. 'Yan majalisar dattawan Najeriya sun ki amincewa da buƙatar neman goyon bayan su da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya yi kan tura sojin ƙasar zuwa Nijar don tilastawa soji komawa kan tsarin mulki. Shugaba Tinubu ya nemi goyon bayan 'yan majalisar ne cikin wata wasiƙa da ya aike musu a ranar Juma'a ta gabata, inda ya bayyana musu matakan da ya ɗauka a matsayinsa na shugaban ƙungiyar ECOWAS ta raya tattalin arzikin Afirka ta Yamma. Bayan fitowa daga wani zaman sirri a ranar Asabar ta gabata, a jiya kenan, Masar ta da goyon bayanta ga yunkurin na ECOWAS banda maganar amfani da ƙarfin soji. Ƙasar Faransa, wadda ta yi wa Nijar mulkin mallaka, ta bayyana goyon bayanta ga yunkurin na ECOWAS, yayin sojin Nijar din suka bayyana soke dukkan yarjejeniyoyin tsaro tsakaninsu da tsohuwar uwar gijiyar tasu ta Faransa. Ƙungiyoyi da wasu fitattun 'yan Najeriya na ci gaba da gargaɗin shugaba Tinubu game da amfani da ƙarfin soji kan Nijar, suna masu nuna fargaba kan matsalolin tsaro da ƙasashen biyu ke ciki. Shugaban hukumar kwastam ta ƙasa ta Najeriya ya ce hakan ya biyo bayan umarni ne da shugaban ƙasar ya ba da na rufe iyakar saboda turniki, saboda taurin kai da sojin suka yi, saboda taurin kai da sojin da suka yi juyin mulki suka yi na ƙin sauraron ƙungiyar ta ECOWAS a cewarsa. Yanzu dai an ga motocin ɗaukar kaya cike makil da kaya a iyakokin ƙasashen biyu, babu shiga ba fita saboda wannan sabon doka da aka ƙaƙaba. Babban sakataren ma'aikatar harkokin wajen Najeriya, Adamu Lamuwa, ya tabbatar da cewa Najeriya ba ta yi amfani da ƙarfin soji kan sojin mulkin ƙasar ba, har sai ta kasance babu wata makawa sai an yi yaƙin sannan za su sauka su ba da mulki. Ya bayyana hakan ne yayin da yake wa jami'an diflomasiyyar ƙasashe masu ofishin jakadanci jawabi a Abuja bayan da dangantaka ta ƙara tsami tsakanin ECOWAS da Nijar. Ƙungiyar ta gayyaci hafsan hafsoshin tsaron ƙasashen don su yi taron gaggawa a birnin Abuja. To masu saurare, kada ku sha'afa, labaran suna zuwa muku ne kai tsaye daga nan Radio VOH Hausa da ke nan birnin Tehran. Iran ta samu manyan nasarori ta fuskar tsaro duk da takunkumin da aka gaba mata. Babban kwamandan dakarun kare juyin juya halin musulunci na Iran, Major General Hussein Salami, ya bayyana cewa makiya sun so su durkusar da mu ta hanyar ƙaƙaba mana takunkumi, amma mun samu ƙarfin gwiwa wajen dogaro da kanmu, kuma a yau muna kan hanyar mu ta samun ƙarin ƙarfi bayan shafe shekaru da dama muna fuskantar irin wannan yanayi. A jiya Asabar ne Hussein Salami ya bayyana a wajen bikin hada sabbin kayan aiki da na'urori na zamani, wato garin sojojin ruwa ta IRGC, ya ce mun koyi yadda ake ci gaba da ƙarfafa ƙarfin sojojin ruwa duk da wahalhalu da matsin lamba da muke fuskanta.
Ya ce a halin yanzu matakin da Iran ta ɗauka ya wuce batu na fatar baki, batu ne na hakika, kuma hakan yana a matsayin wani lamuni ne ta fuskar tsaro ga al'ummar ƙasar da kuma al'ummomin yankin baki ɗaya. Kuma wannan shine ban abin da yake sanya yanke ƙauna daga makiya al'ummar ƙasar da ma al'ummar musulmi na yankin. Daga ƙarshe za ku cewa don dubatan Yahudawa ne suka gudanar da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a birnin Tel Aviv. An shiga mako na 31 kenan da dubun dubatan Yahudawa ke wanda zanga-zanga nuna adawa da sabbin matakan da gwamnatin Prime Minister Benjamin Netanyahu kuma ke son ɗauka na yin kwaskwarima a fannin shari'a. Majiyar labaran Isra'ila ta yi ikirarin cewa an halaka wani jami'in tsaro guda bayan da wani Falasɗini ɗan shekaru 22 da haihuwa mai suna Kamal Abubakar ya kai wani hari a garin Nachlat Binyamin da ke makwabtaka da birnin Tel Aviv, da hakan ya sanya sojin Isra'ila suka ƙara ɗaukan tsauraran matakan tsaro a lokacin gudanar da zanga-zangar. Baya ga nuna adawa da matakin da Netanyahu ya ɗauka daga ɓangaren Yahudawa, haka zalika ya fuskanci mummunan suka daga ɓangaren ƙawar ma Amurka, inda shugaba Joe Biden ya nuna a damuwarsa sosai game da halin da ake ciki, kuma ya buƙaci da kada wato Netanyahu ya gaggawa wajen atar da sabbin manufofin da yake shirin ɗauka a fannin shari'a a haramtacciyar ƙasar ta Isra'ila. To ma saurare, ƙarshen labaran duniyan kenan.